أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau yan uwa, a halkan mu na shida, Jafaru a mazaunin a ma'auni na ilimi, a za ku ga wato mun ɗan kawo wani salo na wani tsari da muka zo da shi, ba don komai ba. Abin da ya sa na zaɓi ne haka, za mu ci gaba da yadda muke, amma wannan karatun na yi shi a da. To amma da na yi shi a da ɗin sai ya zamana har yanzu, wato har yanzu su daga cikin salafawan suna ƙara turo min wannan bidiyo na Jafar da wato akan batun tawassuli da annabi. Waɗannan mutane, yan uwa, kamar yadda muka gaya muku, babu shakka maƙiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba sa son Annabi Muhammadu, ba sa ƙaunar manzan Allah. Duk abin da yake na girman manzan Allah, to in kana neman ku yi faɗa da basalafe, to ka nuna wannan abin. A take zai nuna maka bai yadda da kai ba, kana faɗa da tauhidi in dai abu ya shafi girman manzan Allah. Dangane da batun tawassuli da annabi, wannan mutumin nasu suna ganin idan mun ce masa jahili kamar muna faɗa ne don mu ci mutuncinsa ko don mu ayyara shi ko don mu muzanta shi, wanda mu kuma mun san ba haka bane. Mukan faɗi abin ne a mazaunin babi na ilimi domin mu gudu tare mu tsira tare. To amma yanzu zan sa shi ku ji shi kamar yadda suka turo min wai bayani ilimin musulunci, bayani ko bayan ilimin musulunci gaskiya sai na tauhidi. To gashi kamar yadda kuka ga sun sa a wannan bidiyo. Ina so da Allah yan uwa ku yi haƙuri, yau karatun namu yar kalli ka ji ne, ba ma ganin fiska, hujja ce gashi za a baka. Kaga dama ka bi, kaga dama kar ka bi, kaga dama ka yadda, kaga dama kar ka yadda, ka juya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban annabi da ilimin musulunci baya. Da aka yan uwa dalla ina so ku biyo ni ku saurari a wannan abu da nake so zan karanta muku yanzu. Ina so ku saurari shi.
Da zatin wani mutum bai halatta ba, wannan tawassuli ne na biɗa. Sai ya Allah dan wani, ya Allah dan annabi, ya Allah dan annabi Ibrahim, ya Allah dan annabi Musa, dan annabi Nuhu, wannan tawassuli ne na biɗa. Ya Allah dan ɗakin Ka'aba, tawassuli ne na biɗa. Ba wai dan annabin ba ya da matsayi a wurin Allah ba, ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah. Wanda mun bayyana kaɗan daga ciki a hudubar Juma'a da ta wuce, ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah. Amma shin shari'a ta shar'anta maka ka faɗi hakan wajen addu'a? Shine kawai magana.
Yan uwa, ina so Allah ku sa ku ƙara sauraron sa, ku yi haƙuri.
Bai halatta wannan tawassuli da na biɗa. Sai ya Allah dan wani, ya Allah dan annabi, ya Allah dan annabi, ya Allah dan annabi Musa, dan annabi Nuhu, wannan tawassuli ne na biɗa. Ya Allah dan ɗakin Ka'aba, tawassuli ne na biɗa. Ba wai dan annabin ba ya da matsayi a wurin Allah ba, ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah. Wanda mun bayyana kaɗan daga ciki a hudubar Juma'a da ta wuce, ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah. Amma shin shari'a ta shar'anta maka ka faɗi hakan wajen addu'a? Shine kawai magana.
To alhamdulillah yan uwa, na san kun saurare shi. Don haka ga wanda yake neman gaskiya, zo ga gaskiya. Yan uwa, ku kalla Sahihul Bukhari lil Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Burzazb al-Bukhari. Ga Sahihul Bukhari, kun ji abin da ya faɗa. Tawassuli da annabi, da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam ko da wani bawan Allah, ya ce biɗa ne. Wai ba dan annabi bai da girma ba ne, bayan sahabbai suna yi ka ce biɗa ne, an yi a gaban manzon Allah ka ce biɗa ne. To bari ku ga, yau ƙarya ta ƙare. Ga Sahihul Bukhari, mujalladi na nawa? Mujalladi na 1. Ana gani? To gashi yan uwa, ku taya ni duba. A mujalladi na 1, juzu'i na 2, wannan a cikin juzu'i na 2 ne, a juzu'i na 2 shafi na 75, gashi. Yan uwa, mu karanta wannan hadisin daga farko, hadisi mai namba 52. Allah ya sa ana gani. حدثنا الحسن بن محمد حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري Haddasani Abi Abdullahi ibn al-Musanna an Thumama ibn Abdullahi ibn Anas an Anas anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kana ya kasance iza qahadu, idan suka shiga cikin fari, istasqa bil Abbas ibn Abdul Muttalib, sai su nemi shayarwa da Sayyidina Al-Abbasu dan Abdul Muttalib. Faƙala, sai ya ce, Sayyidina Umaru sai ya ce, Allahumma, ya Allah, inna, lallai mu sahabbai, kunna, mun kasance, fasarar gwargwari muke yi ga ta kowa ya gane, na tawassalu, muna yin tawassuli, ilaika, zuwa gare ka ya Allah. Dawa muke yin tawassuli? Binabina, da annabinmu Annabi Muhammadu. Allahu akbar, Allahu akbar. Jafaru ya ce tawassuli da Annabi Muhammadu biɗa ne. Ga Sahihul Bukhari, ga Sayyidina Umaru ya ce mun kasance muna tawassuli binabiyina, da annabinmu Annabi Muhammadu, fatasqina, Allah sai ka shayar da mu. Wa inna, lallai Musa habbai mun kasance na tawassalu, muna yin tawassuli, ilaika, zuwa gare ka ya Allah, bi ammi nabiyina, da baffan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine Al-Abbasu, fasqina, Allah ka shayar da mu. Ƙala, mai ruwaya ya ce, fayu su ƙauna, sai a shayar da su bayan sun yi tawassuli da Annabi. Jafaru ya ce tawassuli da manzon Allah biɗa ne. Sahihul Bukhari gashi, mujalladi na 1 gashi, juzi'i na 2 gashi mun karanta. Yan uwa, bayan mun yi wannan mu ƙara ɗauko wani gida-gida. Ga wani Sahihul Bukhari daddai, wani juzi'i shi kuma. Ga Sahihul Bukhari, kun gani, Sahihul Bukhari gashi. Nawaye Sahihul Bukhari? Lil Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari. Wannan mujalladi na nawa? Al-mujalladu salis, mujalladi na 3. Yan uwa, mu tafi juzu'i na 1 a cikin mujalladi na 3, juzu'i na 1, shafi na nawa? Shafi na 91. Gashi muna gani, shafi na 91. Ga babi, babu zikirul Abbas ibn Abdul Muttalib, babin da zai maka falala, zai gaya maka falalan Sayyidina Abdullahi Al-Abbas dan Abdul Muttalib. Gashi hadisi mai namba na nawa? Hadisi mai namba 206. Ga abin da yake faɗa: Haddasana al-Hasan ibn Muhammadin, haddasana Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, حدثني أبي عبد الله بن المثنى عن ثمامة بن عبد الله بن أنس عن أنس رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سيدنا عمر، كان يا كسنشي إذا قحطوا، إذن sun shiga cikin fari su sahabbai, istasqa bil Abbasi, sai su nemi shayarwa da baffan Annabi bin Abdul Muttalib, sayyidina Al-Abbas da Abdul Muttalib. Faƙala, sai ya ce, Allahumma, ya Allah, inna, lallai mu sahabbai, kunna, mun kasance, na tawassalu, Allah muna yin tawassuli, ilaika, zuwa gare ka, bi nabiyina, da annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fatasqina, Allah ka shayar da mu. Wa inna, haka ma yanzu mu sahabbai, na tawassalu ilaika, muna yin tawassuli zuwa gare ka, bi ammi nabiyina, da baffan annabinmu, fasqina, Allah ka shayar da mu. Ƙala, ya ce, fayus ƙauna, nan take sai a shayar da su. A ina muka ga wannan? Sahihul Bukhari, mujalladi na 3, juz'i na 1. To ina so yan uwa, bayan mun gama da wannan, mu ƙara dawowa da Sahihul Bukhari, juz'i al-mujalladi na 1, a cikin juz'i na 2. Sukan ce abin da suke faɗa, kun dai ji abin da Jafaru ya faɗa, kun dai ji abin da Jafaru ya faɗa. Yanzu ba ga Sahihul Bukhari mun sa ba, to ku ɗan ƙara jin maganan Jafaru.
Da zatin wani mutum bai halatta ba, wannan tawassuli ne na biɗa. Sai ya Allah dan wani, ya Allah dan Annabi, ya Allah dan Annabi Ibrahim, ya Allah dan Annabi Musa, dan Annabi Nuhu. Wannan tawassuli ne na biɗa. Ya Allah dan ɗakin Ka'aba, tawassuli ne na biɗa. Ba wai dan annabin ba ya da matsayi a wurin Allah ba, ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah.
Yan uwa, ga Sahihul Bukhari ko mujalladi na 1, mu tafi juzu'i na 2, mu ƙara dawowa kan wannan hadisin kamar yadda muka karanta ɗazu. Ga shi hadisi gar kan Sayyidina Umaru cewan inna kunna, Musa habbai mun kasance, na tawassalu ilayka bi nabiyyina, muna tawassuli da annabinmu, fatasqina, Allah ka shayar da mu, wa inna na tawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina. Kun san me Ibnu Taymiyya ya tashi musu? Da Ibnu Taymiyya ya tashi anan sai ya musu wani sharri. Sharrin da Ibnu Taymiyya ya musu wanda suka ɗoro a kai, sai ya ce na farko, sharri biyu ya yi musu. Sai ya ce na farko, wannan tawassulin da aka yi da manzan Allah, inna kunna na tawassalu ilayka bi nabiyina, manzan Allah yana raye ne. Sai ya ce musu bayan manzan Allah ya rasu ba a yin tawassuli da shi. Sharri na farko da Ibnu Taymiyya ya musu. Sharri na biyu, sai Ibnu Taymiyya ya ce musu kuma tawassuli da annabi ba da zatin annabi bane, da addu'an annabi ne. Sharrin da ya musu. Amma ku kalla tawassuli, inna na tawassalu ilaika bi nabiyina, gashi kalman bi nabiyina, da annabinmu. Kun ga kalman addu'a a gurin? Sahabbai cewa suka yi da addu'an annabi ko da annabi? Da annabi suka ce. Don haka Ibnu Taymiyya da ya ce wa almajiransa, ya ɗora su akan cewa da addu'an annabi ne, ƙarya yayi ko ba ƙarya yayi ba? Ƙarya yayi. Munafurci yayi ko ba munafurci ba? Munafurci ne. Ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci sahabban annabi, ya ha'ince ka kai. Ga lafazin ƙarara, bi nabiyina, da annabinmu, ba da addu'an annabinmu ba. Sannan yan uwa, abin da za ku lura, idan misali wannan abin suka ce cewa manzan Allah yana raye ne aka yi, tambaya shine, dama da sahabbai suka yi tawassuli da annabi, annabi ne zai musu ko Allah? Zaka ga Allah ne zai musu, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi manzan Allah shi an yi tawassuli ne da shi zuwa gurin Allah. To in Allah zai musu, Allah yana mutuwa ne? Allah tabaraka wa ta'ala baya mutuwa. Kaga tunda Allah tabaraka wa ta'ala baya mutuwa, ashe tawassuli da manzan Allah yana nan. Sannan abu na gaba, darajar manzan Allah da yana raye da bayan yayi wafati, darajar manzan Allah ba ta raguwa, duk ɗaya ne. Wanda ya tawassuli da manzan Allah yana raye dan darajar annabi yayi. Haka kai da kai tawassuli da manzan Allah baya raye, dan darajar annabi kai, darajar ba ta raguwa. Shi Allah da yake yin baya mutuwa. Dan haka ku yi tawassuli da annabi. Sannan abin da zai ƙaryata ku, bari abin da zai ƙaryata su, bari mu nuna musu wani muhimmin abu, wani muhimmin sako a cikin Sahihul Bukharin. Gashi yanzu za mu nuna musu. Ga hadisi a cikin wannan babin, gashi yan uwa ku ƙara kallo, Sahihul Bukhari mujalladi na nawa? Mujalladi na 1, juz'i na 2. A cikin wannan babin gashi, babu su'alin nasil imam al istisqa idza qahadu. Kun gan shi yan uwa? Kun ga wannan? To bari ku sha wani mamaki, abinda za ku sha mamaki. Ku kalli hadisin da ya zo a nan na farko, hadisi na 51 a juz'i na 2. Ya ce haddasana Amru ibn Ali had qala haddasana Abu Qutaybata qala haddasana Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinarin an abihi qala sami'tu ibn Umara. Shi ya ce ya ji Sayidina Abdullahi ɗan Sayidina Umar radiyallahu anhu ya tamassalu bi shi'iri Abi Talib. Ya tamassalu, yana yawan kawo waƙan Sayyidina Abu Talib. Ya tamassalu ɗin nan fi'ili mudari'i ne lidilalati alal istimrari, ba wai ya kawo so ɗaya bane, kullun kawowa yake duk lokacin da suka shiga fari. Hatta bayan wafatin Annabi Muhammadu, Sayyidina Abdullahi bin Umar in an yi shiga farin ruwa yakan ɗauko wannan abin ya faɗa. Wani abu ne? Gashi, wa abyadu, akwai kuma wa abyada, wawin rubba kenan. Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Wa abyadu, annabi sallallahu alaihi wasallama shine farin bawan nan sallallahu alaihi wasallam, farin jakada mai kyan zuciya. Yustasqal gamamu bi wajihi, da albarkansa muke tawassuli Allah ya shayar da mu ruwa. Thimalul yatama, manzon Allah shine mai ciyar da marayu, ismatul lil aramili, gatan gwagware. Yustas kalgama bi wajihi, suna neman shayarwa, suna tawassuli da zatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In jiwa? In ji Sayyidina Abdullahi bin Umar. In ka ce bayan rasuwan manzon Allah ba a yi da shi, ya Sayyidina Abdullahi bin Umar gashi an ce ya tamassalu bi shi'iri Abi Dalibin, yana faɗan wannan baitin na Abu Talib, na Abu Talib. Kun ga wannan? Sannan bayan Sayyidina Abdullahi bin Umar, kun ga bayan wafatin Annabi, to a gaban Annabi Muhammadu kuma an faɗi wannan baitin, kuma Annabi bai ce wasu habbansa sun yi shirka ba da suka yi tawassuli da shi. Gashi ku karanta a ƙasa ku gani. Wa qala Amru ibn Hamzata haddasana Salimin An abihi rubbama zakartu qaula sha'ir, ya ce so da yawa nakan faɗi faɗin wannan mawaƙin, wa ana anzuru ila wajhin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ina kallon fiskan manzon Allah, yastasqi, annabi yana neman shayarwa, fama yanzilu, annabi baya sauka daga kan mimbari, hatta ya jisha kullu mizabin, har sai wani indararo, kowane indararo da kwararo ya cika da ruwa, saboda yadda muke neman Allah ya shayar da mu saboda albarkan manzon Allah a gaban annabi. To kun ga anan cewan bayan rasuwan manzon Allah ba tawassuli da shi ƙarya ne, saboda ga Sayyidina Abdullahi bin Umar kana ya tamassalu, gashi cikin Bukhari din, ya tamassalu bi shi'ri Abi Dalibin. Kun ji wannan? To bayan wannan wani zai iya cewa to ai har yanzu dai bata canza zani ba, ai duka suna tawassuli da addu'an annabi ne. To ku kalli wannan baitin dai a cikin Bukhari din, wannan baitin da Sayyidina Abdullahi bin Umar yake karantawa, wa abyadu yustasqal gamamu bi wajihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Ku kalli bi shi'iri Abi Dalibin, waƙan Sayyidina Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali radiyallahu anhuma. Sayyidina Abu Talib ne yake gaya wa annabi. A yaushe Sayyidina Abu Talib yake tawassuli da annabi? Lokacin manzon Allah yana abin da Hausawa suke cewa jariri. Sai su fito da annabi, Annabi Muhammadu yana jariri, sai su nuna shi sama su ce Allah dan wannan zatin, dan zatin Annabi Muhammadu Allah ka yi mana ruwa. In ji Sayyidina Bukhari, ga Bukhari ne ya kawo Bukhari. Abu Talib sai su ɗaga annabi su nuna shi sama, Allah dan zatin sa kai mana ruwa. Tambaya shine, da suka ɗaga annabi suka nuna a yi musu ruwa, annabi yana jariri ya musu addu'a ne? Ashe kaga ba addu'a ake magana ba, dan wa Allah ya musu ruwa? Dan zatin Annabi Muhammadu Allah ya musu ruwa, dan zati. Saboda gashi manzo Allah, wannan baitin da sahabbai suka ɗauko yanzu su ma suke tawassuli da shi, an faɗa wa manzan Allah ne tun sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zanin goyo, yana abin da ake ce yana babba, amma yana abin da Bahaushe yake cewa yaro. Suka ɗauko suka yi tawassuli da annabi. To yaya ina batun ce wanda addu'an annabi suka yi? Annabi dai ba addu'a yi wasu Abu Talib ba, tunda yana jariri ne, nuna shi suka yi Allah dan zatin sa yi ruwa, kuma aka yi ruwan. Wannan yan uwa Sahihul Bukhari ne, Sahihul Bukhari ne. Gashi yan uwa kamar yadda kuke gani, wanda zai biya bi Sahihul Bukhari mujalladi na nawa? Na ɗaya a juz'insa na biyu. Sannan hadisin ya ƙara zuwa a Sahihul Bukhari mujalladi na 3 a juz'i na 1. Wanda zai yadda yadda. Dan haka Jafaru da ya ce tawassuli da annabi bidi'a ne, kun ga wanda Jafaru yake cewa yan bidi'a. Yan uwa mun ji wannan. To yanzu mu ɗauke wannan Sahihul Bukhari nan, bari ku ga shamilata ina take. Shamila zo ku kalli nan, Sunan Ibn Majah, gashi kun gani, Sunan Ibn Majah, Sunan na Ibn Majah. Mu dawo ƙasa mu gani juz'i na nawa? Juz'i na 1, gashi nan kuna gani, juz'i na 1 shafi na 440 da nawa? Da 41. Hadisi mai namba nawa a cikin Sunan Ibn Majah? Hadisi mai namba 1385. Allah ya sa kuna gani. To mu karanta hadisin tare da ku. حدثنا أحمد بن منصور بن السيار قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي جعفر المدني عن عمارة بن خزيمة بن ثابت عن عثمان بن حنيف أن رجلا ونمتن درير البصر مكاهو وند بايا غني أتى النبي صلى الله عليه وسلم يذو قرم من زن الله فقال سيتي ud'ullaha li an yu'afiyani, annabi roƙa min Allah, Allah ya bani lafiya. Faƙala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce in shi ita akhartu laka wa huwa khairun, in ka so in jinkirta addu'an da zan maka ɗin nan a bari sai a kiyama yafi maka alheri, kar ka damu da ganin nan. Wa in shi ita in kuma kana so da autu sai in yi addu'a Allah ya yaye maka. Faƙala sai mutumin ya ce ud'uhu, annabi roƙa min Allah, Allah ya ɗauke min wannan gani. To annabi da ya tashi fa amarahu, annabi sai ya umarci mutumin an ya tawadda'a, ya je ya yi alola, fa yuhsina wudu'ahu, ya kyautata alolansa, wa yusalli, mutumin ya je ya yi sallah raka'ataini, raka'a biyu, wa yad'u bi hadha du'a'i, yayi addu'a da wannan addu'an da annabi zai koya masa. Wata addu'a ya Rasulullahi? Allahumma ya Allah, inni as'aluka Allah lallai ni ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, Allah ina fiskantanka, bi Muhammadin, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ina tawassuli, as'aluka, Allah ina roƙonka, wa atawajjahu, ina tawassuli, ina fiskanta, ilaika, zuwa gare ka ya Allah. Da me nake tawassuli? Bi Muhammadin, da Annabi Muhammadu, nabiyin rahamati, annabin rahama. Ya Muhammad, ya Annabi Muhammadu. Ba sun ce kiran manzo Allah shirka ba ne? To gashi Annabi ya koyar. Ya Muhammadu, ya Annabi Muhammadu, inni, lallai ni, qad tawajjahtu bika ila rabbi, Annabi na fiskanci Allah da kai, fi hajati, cikin buƙata ta, hazihi, wannan, lituquda, a biya min ita. Allahumma fashaffi'uhu fiyya, Allah ka cetar da Annabi a cikina. Ƙala Abu Ishaqa, Abu Ishaqa ya ce haza hadisun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce. Ibnu Taimiyya ya ce ingantacce, Albani ma ya ce ingantacce. Jama'a kun ji? Kun ji da kunnanku? Ina kun ji? To ina batun Jafaru da ya ce tawassuli da Annabi biɗa ne? Wancan hadisin dai na Bukhari, duk wanda ya yi maka wani ƙage, a ana nufi da addu'an Annabi ce ka Annabi, sahabbai sun fi ka iya Larabci, ƙarara cewa suka yi da annabinka. Nan ma kuma bi Muhammadin, da Annabi Muhammadu, ba da addu'an Annabi Muhammadu ba. Ibnu Taymiyya duk duniya shi ya ƙara, shi kaɗai ne ya kawo musu ya ce wai da addu'an Annabi, saboda makiya Annabi ne, ba sa ƙaunan Annabi, ba sa son Annabi Muhammadu. Ina dai jama'a kun ji. Yanzu bayan wannan wani zai ƙara zuwa ya ɗauki wannan bidiyon Jafar ɗin, in dai musulmi ne wanda ya imani da Annabi, ya dinga yaɗa wannan jahilcin na Jafar, in dai ka yi imani da Annabi. To bayan wannan yan uwa bari ku ji. Bayan wannan gashi mun ji Ibnu Majah ba, mun ji waɗancan. To mu dawo yanzu a gurguje, a gurguje, ba wani ɓata lokaci. Wannan littafin me kuka gani? Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim li Abil Abbas Ahmad ibn Taymiyya, Abdul Halim Ahmad ibn Taymiyya ko? Wannan littafin na Ibnu Taymiyya ne. Yan uwa, wannan littafin na waye? Na Ibnu Taymiyya ne. Gashi kuna ganin sa, Iqtida'u Siratul Mustaqim. Iqtida'u Siratal Mustaqim, gashi ai ko kuna gani, na Ibnu Taymiyya, ga sunansa nan kun gani, ta'aliqin Salihul Uthaymin akai. To ku biyo ni da Allah mu karanta wannan shafin tare da ku. Ku yi haƙuri yan uwa, ku biyo ni, ku biyo ni, ku biyo ni. Ibnu Taymiyya bayan ya gama batun wajen a'a ba a zuwa ziyaran kabari a yi addu'a a gurin da sauransu, ya gama hayaniyarsa, daga ƙarshe sai ya ce bayan ba a zuwa jikin kabari a yi addu'a wajen, bari ku ji me sai ya ce. Sai ya ce wala ya dukulu fi hadhal babi, ya ce ba zai shiga cikin wannan babi ba, mayi ruwa abin da ake rawaitowa a shafi na nawa ne? Ya kamata mutane su gani, shafi na 315. Wala yadkhulu fi hadhal babi, ba zai shiga cikin wannan babi ba, mayi ruwa abin da ake rawaitowa min anna qauman, an samu wasu mutane, sami'u radda salami min qabarin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun ji Annabi ya mayar musu da sallama daga cikin kabarinsu, sun ce assalamu alaika ya Rasulallah, manzon Allah ya ce wa alaikumus salam. Aha, eh, ka gani ko? Yanzu nan ma Izala sun samu wani iskali. Ai Annabi ya riga ya rasu. Annabi ya ce ga Ibnu Taymiyya ya ce gashi ana wa Annabi sallama ya kuma ce wa alaikumus salam. Kai, Ibnu Taymiyya ya ce ba wai ma iya kabarin Annabi ba, au qubura ghairihi min salihina, ko kaburburan waɗansu wanda ba Annabi ba ma daga cikin bayin Allah. Ya ce wa anna Sa'id ibn al-Musayyib, haka labarin nan na cewan Sa'idu dan Musayyibu kana yasma'ul azana min al-qabri, ya kasance yana jin kiran sallah daga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama layalil harra, a kwanakin yaƙin Harra. Yaƙin Harra shine yaƙin da Yazidu la'anatullahi alaihi, Yazidu dan Muawiya, Allah ya tsine wa Yazidu albarka, shi ya je ya shiga Madina ya yi mata yayi wa mata, ya sa sojojinsa suka yi wa mata fyaɗe, aka kakkashe mutane, aka yi ƙone-ƙone a cikin Madina, aka yi terrorizing ɗin mutane. Ita shine layalil harra.
To wannan a wannan kwanakin ana jin kiran sallah daga kabarin manzon Allah. Wani hau zalika, da wani abu makamancin wannan. Ibnu Taymiyya ya ce fa hadha kulluhu haqqun, wannan duka gaskiya ne. Laisa mimma nanu fihi, bayi daga cikin abin da muke magana akai. Wal amru ajallu min zalika wa azamu, al'amarin yafi haka girma, ya faka ɗaukaka. Sai ya ce to bari ku ji. Wa kadhalika, haka yana daga cikin abin da gaskiya ne, ma yurwa, abin da aka rawaito, anna rajulan, an samu wani mutum, ja'a ila kabarin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo kabarin manzon Allah, fashaka ilaihi aljadba, ya koka wa annabi kuka suna cikin fari. Ya zo kabarin annabi ya koka. To kun ce Jafar ya ce ba tawassuli da annabi. Ibnu Taymiyya gashi ya ce an samu wani ya zo kabarin manzon Allah ya koka wa manzon Allah kuka cewa suna cikin fari. Amar Ramada, a shekarar Ramada. Fara'ahu, sai ya ga annabi a mafarki, wa huwa ya amuruhu, annabi yana umartansa, manzo Allah bai ce masa kayi shirka ba, sai ya ga annabi yana umartansa an ya atiya Umar, ya zo gurin Umar, fa ya amuruhu, ya umarci Sayyidina Umar ay ya khuruja, ya fita, fa yastasqi bin nasi, ya je yayi addu'an shayarwa da mutane. Fa inna hadha laysa min hadha al-babi. Ibnu Taymiyya ya ce shi ma wannan ba akan wannan babun muke magana ba. Sai ku ji wa mislu hadha, kun ga irin wannan abin, ya ƙa'u kasiran liman huwa dunan nabi, wannan abu ne ma da yake iya faruwa wa wanda yake ƙasan annabi. Wa a arifu, ni Ibnu Taymiyya na san, min hadhihi alwaqa'iqi, daga abubuwan da suka faffaru ire-iren waɗannan, kasiran, abubuwa da yawa. Gashi gashi ya ce wa kazalika, haka su'alu ba'dihim, yanda ake samun wasu su roƙi linnabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, aw li ghairihi, ko su roƙi wani annabi, min ummati, daga cikin al'ummansa, hajatan, wani buƙata, fatuquda, a biya musu wannan bukatan, fatuquda lahu, a biya wa mai roƙon wannan bukatan. Fa inna haza qad waqa kasiran laysa mimma nanu fihi, wannan abin ya faru so da yawa, ba akan abin da muke tattaunawa ba kenan. Iqtida'u siratal mustaqim mukhalafata ashabil jahim la Abil Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Gashi ga kuma Sahihul Bukhari a can mun karanta, ga Ibnu Majah, sunan na Ibnu Majah mun karanta. Yan uwa, ku riƙe annabi. Waɗannan mutanen, waɗannan mutanen, waɗannan mutanen ba su ƙaunan manzon Allah, ba su da alaƙa da annabi. A gurguje yan uwa, saboda kan na daɗe, ga al'uqudud durriya fi manaqibi Shaykhil Islam Ibn Taymiyyah. Ta'alif, wanda ya wallafa littafin shine al-Imam Al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi Ad-Dimashqi, almajirin Ibn Taymiyyah. Kun ga yanzu mun sa Jafar, bari ku ji, bari mu sa Jafar din ya ƙara maimaita maganan da ya faɗa tunda mun ba da hujja can. Yan uwa, ku ya haƙuri ku saurari Jafar.
Da zatin wani mutum bai halatta ba, wannan tawassuli ne na bid'a. Ce ya Allah dan wani, ya Allah dan annabi, ya Allah dan Annabi Ibrahim, ya Allah dan Annabi Musa, dan annabi Nuhu, wannan tawassuli ne na bid'a. Ya Allah dan ɗakin Ka'aba, tawassuli ne na bid'a. Ba wai dan annabin ba ya da matsayi a wurin Allah ba, ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah. Wanda mun bayyana kaɗan daga ciki a hudubar Juma'a da ta wuce. Ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah. Amma shin shari'a ta shar'anta maka ka faɗi hakan wajen addu'a? Shine kawai magana.
To, ‘yan uwa, kun saurari Jafar, kun ji me Jafar ya faɗa? To shikenan. Kun ga a can dai mun ba da amsa, gashi sahabban annabi suna tawassuli, annabi ya koyar a yi tawassuli da shi. Duk wani abin da za ku kawo Ibnu Taymiyya ya ce da addu'an annabi ne, bayan rasuwan annabi ba yi, wannan iskancin daga gurin Ibnu Taymiyya ne, mun mayar masa. Mun riƙe abin da sahabban annabi suka faɗa. To da kuka ce ba a tawassuli da annabi, ‘yan uwa, ku biyo mu galo ƙududduriya, kun ganta? To mu tafi, ku biyo mu, ku biyo mu, ku biyo mu. Ku biyo mu ku sha mamaki. Eh, muna bin su gida gida ai. Mu mukan yi wa mutane uzuri inda gaske suna son a yi musu uzuri, in ya zama na gaskiya suke so, amma wanda ba gaskiya yake so ba kuma sai ku bar shi. Yan uwa, ga al'uqudud durriya. Masu cewa kar a yi tawassuli da annabi, ku kalli littafin su. Shafi na 30 a 326, muna tare, bari ku kalla. Wa hadara jam'un ilal qal'ati, wasu mutane da yawa suka zo prison din da Ibnu Taymiyya ya mutu. Fa udhina lahum bid-dukhuli, aka yi musu izini aka ce su shigo. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusl, wasu mutane suka zauna kafin a wanke gawan Ibnu Taymiyya. Wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karanta alqur'ani.
Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarka da kallon Ibnu Taymiyya. Allahu akbar! Mun yi tawassuli da Annabi, kun ce mana mushrikai, yan bid'a. Gashi a littafin ku, wata barraku bi ru'yatihi, kuna neman albarka da tawassuli da kallon Ibnu Taymiyya, da kallon Ibnu Taymiyya. Mun yi da Annabi, kun ce mushrikai. An yi da Ibnu Taymiyya. Jafaru ya san littafin nan, ya san akwai littafin nan, ya ga littafin nan, sun karanta, kullun sayar da shi ake yi. Ba ku taɓa cewa wannan littafin abin da yake cikinsa akwai shirka ba. Ba ɗaya da ya taɓa faɗa. Sun man sarafu, bayan maza sun juya, wa hadara jama'atun minan nisa'i, mata ma suka halarto, fa fa'alna misla zalika, suka aikata irin abin da maza suka aikata. Me maza suka aikata? Qara'ul qur'ana, sun karanta alqur'ani, su ma mata suka karanta. Wata barraku bi ru'yatihi, su ma mata suka dinga neman albarka da kallon Ibnu Taymiyya. Wata qabilihi, matan ma suka dinga yi wa Ibnu Taymiyya kiss. Wannan fa a littafin ku yake, gashi al-Uqudud Durriya, shafi na 326. Bal abin da zai ba ku mamaki, wa alƙan nasu, da aka fito da gawan Ibnu Taymiyya, suka ce wa alƙan nasu, mutane suka dinga jefa ala na ashihi, a makaran Ibnu Taymiyya, a manadi lahum, hankacif ɗinsu, kowa yana jefa hankacif ɗinsa akan gawan Ibnu Taymiyya. Wa ama'imahum, mutanen almajiran Ibnu Taymiyya suka dinga jefa rawunan su littabarruki, dan su shafo albarkan gawan Ibnu Taymiyya. Manzan Allah ne kuke cewa kar mu tawassuli da shi, Annabi ne kuke cewa kar mu tawassuli da shi. Haba ya jama'ar Annabi, ina hankalinmu yake? Dan uwa, ka ji tsoron Allah. Ko kai ba wahabiye ne, ka bi malamanka akan daidai, shi zai fi maka alkhairi, shi zai fi kuɓutar da kai a gurin Allah. Amma a ce ku su ce maka kar kai tawassuli da Annabi da sunan suna koya maka tauhidi, kar ka kama kafa da Annabi, kai kuma su yi maka irin waɗannan abubuwa, sun cutar da kai dan uwa. Ba su yi ba kai wa kanka adalci ba in ka ba su Jafaru akan wannan abin. Abin da zai ba ku mamaki, a shafi na 327, ku duba yan uwa, ku duba, ku duba. Wa hadara nisa'un kasirun bi haisu hurizna bi kamsati ashara alfan. Matan da suka halarci jana'izan Ibnu Taymiyya sun kai mata 15,000. Wa Ammar rijalu, amma maza da suka halarci jana'izan Ibnu Taymiyya, fahurizu, an ƙididdige su bi 60,000, da mutum 60,000, wa aksar, ko fiye da mutum 60,000, ila mi'atai alfin, har zuwa mutum 200,000. Wa shariba jama'atun ilma allazi fadula min gusulihi, aka samu wasu almajiran Ibnu Taymiyya ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya suka ɗauka suka shanye. Wa sama jama'atun baqiyata sidri alladhi gusila bihi, aka samu wasu daga cikin su suka ɗauki soso da sabulu na wanda aka yi wa Ibnu Taymiyya wanka da shi, suka rarraba tsakaninsu suka cinye. Suna yi wa Ibnu Taymiyya wannan, su sha ruwan wankan gawansa, su nemi albarkansa, su jefa rawaninsu akan gawansa, su jefa hankicif ɗinsu akan gawan Ibnu Taymiyya, su shafo albarkansa, su ci wato ainihin soso da sabulun da aka wanke gawan Ibnu Taymiyya. Ya jama'ar Annabi, gashi a rubuce, ruwan wankan gawan su shanye, amma su zo su ce maka kar ka yi tawassuli da Annabi. Dan uwa, ina hankalinka yake? Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kar ka bari waɗannan mutanen su ruɗe ka. Wallahi tallahi, in sun raba ka da Annabi sun zalunce ka. Baka da wanda zai maka gata sama da Annabi. Jafaru da ya faɗi wannan abin, ku ɗauka a mazaunin kuskuren Jafaru ne, ku ce Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama, ku shige gurin. Ya yi kuskure, gurin da ya fito ya yi wasu karatuttukansa na daidai, ku fito ku yaɗa, a yi ta masa addu'ar rahama akan daidai ɗinsa. Kuskurensa in ya zo kan kuskure da ya raina manzan Allah irin wannan, ko ya nuna Annabi bai da ƙima, wanda yake koya wa mutane ƙin manzan Allah, ku fito ku nuna wannan abin kuskure ne. Amma yanda kuka mai da Jafaru ya zamanto waliyin California, kuka nuna cewan yana da karama, ya san gaibu, Annabi bai san gaibu ba. Kuka nuna Jafaru shine mai daraja a wajen ku, Annabi ne bai da daraja a wajen ku. Manzan Allah yana yin laifi, Jafaru an fito da laifinsa an nuna, kun nuna Jafaru ba zai yi laifi ba. Ku yi adalci, ba salafi, ka yi adalci, ka dawo da hankalinka jikinka. Alkhairi muke gwada maka. ‘Yan uwa, bayan wannan ku yi haƙuri ku biyo ni, ku yi haƙuri ‘yan uwa ku biyo ni. Zan nuna muku wani abin da zai ba ku mamaki. Ba sun ce tawassuli da Annabi babu kyau ba? Ya zo cikin ingantattun hadisai, suka ƙi.
To ku kalli wani abun mamaki, ku kalla, ku kalla a Al'uqudud Durriya, gata gata, ai kun gani Al'uqudud Durriya ko? Ga Al'uqudud Durriya, ku kalli shafi na 333, ku biyo nan ku sha mamaki. Bari ku sha wani mamaki, ku ga darajan Annabi da suka ce ba kyau, shirka ne a yi wa manzan Allah. Bari ku ga su ɗauka su ba wa Ibnu Taymiyya. Ku biyo ku kalli nan a wannan baitukan, gashi abin da suke faɗa, gashi: bi azami taqiyyid dini Ahmada tuttaqa surufu zamanin bil fawadihi mur'ibu. Bi azami taqiyyid dini, da albarka na taqiyyid dini Ahmadu, shine Ibnu Taymiyya, tuttaka muke neman kariya da surufu zamanin, bala'o'in zamani, bil fawadihi, wanda suke zuwa da musifu, mur'ibi, zamani mai rikitarwa. Da Ibnu Taimiyya muke neman kariya idan musibin zamani sun mana yawa. Mun ce ai tawassuli da manzon Allah, kun ce shirka ne. Gashi a littafin ku kuna cewa da Ibnu Taimiyya kuke neman kariya daga musibin zamani. Bari ku sha ga abin mamakin, ku kalla, bari ku gani daraja Annabi ne. Gashi suka ce: wafil jadibi, idan mun shiga cikin fari, nastasqil gamama bi wajihi, da Ibnu Taymiyya muke tawassuli a saukar mana ruwa, zaka ga girgije ya saukar mana ruwa. Da Ibnu Taymiyya nastasqil gamama bi wajihi, da Ibnu Taymiyya suke so a saukar da ruwa. Fanus bihu fi raudin kanabi kanadihi mukhsibi, sai mu wayi gari ko ina yayi kore, yayi ciyawa, kai ka ce lambu ne ko ina. Da Ibnu Taymiyya, wafil jadibi nastasqil gamama bi wajihi. To kun ga wannan gurin? To yan uwa, ku zo ku sha wani abin mamaki. Ga Sahihul Bukhari, ga ta, bar ku ga. Kun ga abin da suka faɗa wa Ibnu Taymiyya ko? To ku kalla Sahihul Bukhari lil Imam al Bukhari, mujalladi na 1, a juz'i na 2, mu tafi shafi, ku kalla shafi na 75. Allah ya sa kuna tare da ni. Ku kalla ga wannan hadisin: Haddasana Amru bin Ali قال حدثنا أبو قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه قال سمعت ابن عمر، ناجي سيدنا عبد الله دان سيدنا عمر، يتمثل بشعر أبي طالب، yana faɗan waƙan da Abu Ɗalib yake wa Annabi, wa abu da Annabi mai farin fiska, yustasqal gamamu bi wajihi, da Annabi muke tawassuli a shayar da mu ruwa, simalul yatama, Annabi gatan marayu, ismatul lil aramili, gatan gwagware. Wa abiya da Annabi mai farin fiska, yustas kalgamamu bi wajihi, da Annabi muke neman girgije sako da ruwa, da tawassuli da shi, da zatinsa, shine ma'anan bi wajihi, ai bi ma'ana bi zatihi, da zatin manzon Allah muke tawassuli Allah ya ba mu ruwa. Sahihul Bukhari gashi. Suka ce mana mushrikai. To ku kalla Al'uqudu Durriya, gata, gashi: wafil jadbi, in mun shiga cikin rashin ruwa, nastasqil gamama bi wajihi, da Ibnu Taymiyya muke neman Allah ya bamu ruwa, muke tawassuli Allah ya bamu ruwa. Habba habba salafiya, kai dan uwa, kai a hankali, ka kiyaye imaninka. Ba gaba bane, ba fada bane, mas'ala ce ta tsakani da Allah muke faɗa. Ba gaba bane, ba faɗa bane, mas'ala ce ta tsakani da Allah. Ga Sahihul Bukhari, da Annabi sahabbai suka ce muke kamun kafa Allah ya bamu ruwa, mu ma muka yi, suka ce mana mushrikai. Ga Al'uqudud Durriya: wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajihi, da Ibnu Taymiyya muke tawassuli Allah ya bamu ruwa. Habba jama'ar Annabi, ina hankalinmu yake? Dan uwa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi abin da yake shine daidai, ka yi abin da yake shine daidai, ka zamanto manhaji na gaskiya kake bi, ba shakhsiya ba. In ya zama na gaskiya kake bi ba mutum ba, za ka kuɓuta. In Jafar ya faɗi gaskiya, ka bi shi. In ni Abul Fati na faɗi gaskiya, ka bi ni. In na kauce wa gaskiya, ka bar ni. In Jafar ya kauce wa gaskiya, ka bar shi. Ya zama na gaskiya kai kake bi, ba mutum kake bi ba. Amma Jafar kuma da shi ma'asumi, baya kuskure, baya laifi, in abin da ya faɗa ya faɗi daidai. To ga littattafan muna haskawa. Mu ji tsoron Allah, mu yi abin da yake shine daidai, yan uwa, mu yi abin da yake shine daidai. Sannan duk wani wanda zai zo ya yi tawili akan hadisan nan, cewa zai ce muku ai wannan hadisin ana nufi da addu'an Annabi, ku ce ya fi sahabbai iya larabci ne? Sayyidina Umar zai iya cewa Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi du'a'i nabiyina. Sayyidina Umar zai iya faɗa, amma bai faɗa ba.
Cewan Allah muna tawassuli da addu'an annabinmu bai faɗa ba, sai ya ce na tawassalu bi nabiyina, muna tawassuli da Annabi Muhammadu, da zatin Annabi Muhammadu. Wahabiya, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi alaƙar ku da Annabi ba ta da kyau. Alaƙan ku da Annabi ba ta da kyau. Kun fi ganin girman Ibnu Taymiyya sama da manzon Allah. Kai, kun fi ganin girman Jafaru sama da Annabi. Abin da zai ba ku mamaki, yan uwa, ku duba dan maganganun da ake yi akan Jafar ɗin nan, yanda hankalinsu ya tashi, duniyar Wahabiyya gaba ɗaya ta rikice. A garin nan, garinmu na Bauchi, aka samu wanda ya fito ya ce baya son taimakon Annabi, Annabi bai isa ya mai komai ba, Annabi bai da komai. Suka zo suka bashi kariya, aka zagi Annabi, ɗan uwanku ya zagi Annabi, kuka goya masa baya, kuka ƙi. Yau Jafaru, da Annabi zai samu ƙimar da Jafaru yake da shi a wajen ku 1 bisa 10n abin da kuka ba Jafaru, da an ji daɗi. Ba a taɓa ganin jijiyarku yana tashi, hankalinku na tashi in an taɓa manzon Allah ba sama da yadda hankalinku yake tashi in an taɓa Jafaru. Ku ji tsoron Allah, ko in an taɓa Ibnu Taymiyya. To yan uwa, bari ku ga abin da zai ba ku mamaki. Gashi bayan wannan, ai kun ji wannan, ai yan uwa kun ji ba? To ku biyo mu, ku ƙara biyo mu dan Allah, ku yi haƙuri, ku biyo mu, ku biyo mu. Ai mu muna bi gida gida, daki daki, a hankali a hankali a hankali muke bin kowa, a hankali muke bin kowa. Gashi, ku yi haƙuri, muna cikin Al'uqudud Durriya. Ba dai Annabi kuka raina ba? Annabi yana kuka raina. To gashi, ba sa son taimakon Annabi, haka suka ce, ba sa tawassuli da Annabi, ba sa son taimakon manzan Allah, Annabi bayi da abin da zai taimake su, duk haka suke. To ku duba Al'uqudud Durriya, shafi na 348. Gashi ai, shafi na 348, ga Al'uqudud Durriya, kun ganta? Yan uwa, ku biyo mu a hankali, ku yi haƙuri. Allah ya ba salafiya haƙuri, Allah ya huci zuciyan ɗaliban waliyin California, Allah ya huci zuciyan waliyan ɗaliban waliyin California. Ba kwa son taimakon Annabi, sai muka ga kun rubuta da Ibn Taymiyya ya mutu, kuka ce: ainal mu'inu alal khutubi idza arat, ainal musa'idu inda faqdil mus'idi, aw ma dara man kuntu ta'rif, aw ma dara man kunta ta'rifu qad madali sabilihi fi danki lahadin musidi. Ainal mu'ini, suka ce wai ina mai taimakon su, alal khudubi, akan bala'o'i da musibu, iza arat, idan sun bujiro musu. Ma'ana Ibnu Taymiyya tun da yanzu ya mutu, wa zai taimake su akan duk musibar da ta same su? Wa zai taimake su akan bala'in da ya faɗo musu? Ainal musa'idi, ina mai kawo musu gudumawa, inda faqdil mus'idi, lokacin da suka rasa Ibnu Taymiyya. A zaton mu Allah ne mai yi. To ya aka yi kuka ce Annabi ba zai muku ba, ba za ku yi tawassuli da Annabi ba, amma a lokaci ɗaya kuna gaya wa Ibnu Taymiyya shi zai taimake ku, kun rasa mai taimakon ku, kun shiga bala'i? Bayan kun ga wannan, yan uwa, to ku kalli nan duka, mu zo shafi na 349. Gashi, ga abin da suke faɗa: ya wahidad duniyar ladhi bi ulumihi yamtazu fil islami kullum wahidi. Ya wahidad duniya, ya kai Ibnu Taymiyya makaɗaici a duk duniya, babu irin Ibnu Taymiyya, ko annabawa ko sahabbai, ko annabawa ko manzanni ko sahabbai ko tabi'ai ko atba'u tabi'ina ko waliyai ko siddiƙai ko ma wa zaka hararo, wahidad duniya, a duniya Ibnu Taymiyya shi shi kadai ne, ba wanda ya kai shi. Bi ulumihi, da irin ilminsa ne, yamtazu fil islami kullu muwahhidi, duk wani mai tauhidi in ka gan shi ya bambanta ne in ya riƙe irin ilmin Ibnu Taymiyya. Ya hamilal a'ba'i, ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke wa salafawa dukkan wani nauyi da ya dame su, an mustansirin, in dai ka nemi taimakonsa yanzu zai kawo maka taimako. Ya kashifal gumma, ya Ibnu Taymiyya mai yaye musu dukkan damuwa, an mustanjidi, ga wanda ya nemi Ibnu Taymiyya ya kawo mai ɗoki. Ya ɗari da shubhati, ya Ibnu Taymiyya mai yaye wa salafawa dukkan damuwa, an muta shubuhohi, an mutaraddidin, ga dukkan wanda ya shiga kokonto. Ma'ana kana kokonton ana tawassuli da Annabi ko ba a yi, Ibnu Taymiyya sai zo ya ce maka kar ka yi tawassuli da Annabi, sai ya cire maka kokonto, ya ce ka riƙe Annabi, ka aje Annabi, ka riƙe ni.
Ya ɗari da shubhati kenan, kaga ya kora maka shubha, kar ka riƙe annabi. An mutaraddidin, ga wanda yake kokonto. Ya dafi alfaqati, ya Ibnu Taymiyya mai yaye musu talauci. An mustarfi, daga wanda Ibnu Taymiyya ya nemi ya kawo masa gara. Al'uqudu durriya, gata gata al'uqudu durriya, gashi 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 gashi, bari ku ga gashi cewan manzon Allah ba a tawassuli da shi, ba zai maka komai ba. To ku yi haƙuri ku ji. Suka ce wasaƙa ƙubura jawaratu minar rida. Ibnu Taymiyya da aka kawo gawansa aka birne a kabari, saƙa ƙuburan, sai da ya shayar da kaburbura, jawaratu, da suka makwabci kabarinsa, minar rida. Ibnu Taymiyya ya ce duka na yadda da ku. Ibnu Taymiyya yana zuwa makabartan, duk wani makwabcinsa Ibnu Taymiyya ya ce na yadda da kai, na yadda da kai. Ta turabi, waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa, me Ibnu Taymiyya ya shayar da su? Sahaba afwin musjami, girgijan afuwa. Duk ya ce na yi muku afuwa, da 'yan wutan da 'yan aljannan da 'yan waye, duk wanda yake wuta ma Ibnu Taymiyya ya ce a ciro shi, duk na musu afuwa. Gashi ba gashi ma, bari ku ji. Duba, aljanna ta tabbata liman amsa mujawira turbihi, ga wanda duk ya zamanto makwabcin kabarin Ibnu Taymiyya. In dai kai makwabcin Ibnu Taymiyya ne, kabarin ku ɗaya, to aljanna ta tabbata maka. Ga littafi Al'uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyya. Aljanna ta tabbata wa duk wanda ya zamanto makwabcin Ibnu Taymiyya. Min ajli hal jaru wal majrur yukramu, saboda albarkan kabarin Ibnu Taymiyya, da wanda ya makwabce shi da shi Ibnu Taymiyyan duk ake karrama su. Amsa Ibnu Taymiyya ya zamanto ya wunanta wa tatal ardi, cikin ƙasan ƙasa da aka sa shi a kabarinsa, wa tatal ardi ursun, amma cikin kabarin Ibnu Taymiyya kai ka ce ursun aljanna ne. Izina wa fiha, lokacin da Ibnu Taymiyya ya shiga cikin kabarin nan, wa fawqal ardi fina ma'atamu, kuma shine majinginan mu a bayan ƙasa. Haza ya ce kai bari ma barin gaya maka wasu falalolinsa. Wa amlakus sama'i tahuffuhu, mala'iku ne suka zo suna kewaye kabarin Ibnu Taymiyya kullum kullum, suna ɗawafi a jikin kabarin Ibnu Taymiyya, fi kulli yaumin, a kowace rana. La tamallu, mala'ikun ba sa gajiya, wa tas'amu, ba sa ƙosawa. Kullum mala'iku ne suke kewaye kabarin Ibnu Taymiyya. Bari ku ji. Ya ardu, ya ke ƙasa da aka sa Ibnu Taymiyya, sirti bihi, kin zamanto da Ibnu Taymiyya karaudati jannatin, kaman wani dausayi na aljanna, saboda Ibnu Taymiyya ya shiga cikinki. Sai suka ce gashi linaziliha, saboda albarkan wanda ya sauka a cikinki. Kun ce kar mi tawassuli da annabi, ga ƙasa ma kuna cewa ta zamanto aljanna. Linaziliha ay li ajli naziliha, wannan lamun ɗin gata gata, li ajli naziliha, saboda albarkan Ibnu Taymiyya. Fi kulli yaumin mausumi, kowace rana biki ake a cikin kabarin Ibnu Taymiyya. Haba salafiya, haba salafiya, kai dan uwa ka ji tsoron Allah, ka daina ɗauka in an ce maka Jafaru ya ce ka ɗauka Jafaru makuran ilimi ne. Za a tatile ka, za ka faɗi in ka riƙe shi akan rashin gaskiya, da kai da shi duk za ku faɗi. Ku bar Ibnu Taymiyya, ku bar Jafaru, ku riƙe annabi, kai tawassuli da annabi. Ƙarya suke maka, kaji dai gashi. Sai sa yau na zaɓi ma in hafin duk da insha Allah karatuttukan mu na gaba za mu ci gaba. Gashi bari ku ga ƙarara, bari ku ga wani abu ga ƙarara, annabi za su zaga. Gashi in ka ce ba zagin annabi ba ne, zo ka ƙaryata ni. Shi za su yi wa manzon Allah rashin kunya. Gata Al'uqudu Durriya, gata ana gani, fi manaqib Shaykh Islam Ahmad ibn Taymiyyah, gata shafi na 354. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce laisa minna, duk wanda aka yi masa mutuwa ya zo yana keta tufafinsa, yana yaga jikinsa, manzon Allah ya ce laisa minna, laisa minna man ladamal hududa wa shaqqal juyuba wa da abida Awal jahiliya. Ka kekketa tufafinka, annabi ya ce baka tare da mu. Ka mammari jikinka, annabi ya ce baka tare da mu. Ko kai wasu maganganun banza. To ku ji abin da suka ce lisiwahu, wannan abin da annabi ya faɗa badda Ibnu Taymiyya, wa wani Ibnu Taymiyya ne tashqiqul juyubi, annabi ya hana a yi tashqiqul juyubi. Ma'ana dokan da annabi ya kafa ta hau kan kowa amma badda Ibnu Taymiyya, in ji su. Gashi gashi lisiwahu tashqiqul juyubi, wa wani Ibnu Taymiyya ne Aka ce kar a kyakketa tufafi, kar a mari jiki. Wa inna ma shaqqul juyubi alaihi, mu kan mu kyakketa tufafin mutum da Ibnu Taymiyya ya mutu, annabi ko ka ce mu yi, ka ce kar mu yi, suka ce min ma yalzamu, sai mun yi. Gashi lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu, ga ta a rubuce. Yan uwa kun ji? Bal sai suka shiga yan izala ne zaka ji kullun suna faɗa, aljanna kayan Allah ne, ba wanda ya isa ya ce ya baka aljanna, duk wanda ya baka aljanna ƙarya yake. Na ji wani malamin su ma, wani tsohon minista, ya ce wallahi wanda ya ce ya baka aljanna, gwanda ka ce ya fita ya cire 200 ya saya maka zoɓa rodan ka mai sanyi ka sha, yafi maka alheri, saboda aljanna kayan Allah ne. To gaskiya ne. To amma bari ku sha mamaki ga abin da suke faɗa. Sai suka ce sa'idat bihi ardun aqama birimsiha maitan wa hadha maitu hayyun yukramu. Ƙasan da aka birne Ibnu Taymiyya ta samu dace. Aqama birimsiha, da gawan Ibnu Taymiyya take cikin wannan ƙasan, maitan yana mace. Wa hadhal mayyitu, kun ga wannan mamacin nasu Ibnu Taymiyya, hayyun a raye yake, mukramu abin girmamawa. Allahu akbar! Cewa ba salafe manzan Allah a raye yake ƙarya ne, annabi ya riga ya rasu. Gashi suna faɗa wa hadhal mayyitu, wannan mataccen nasu Ibnu Taymiyya, hayyun a raye yake, mukramu abin karramawa. Bala bari ma ku ji, suka ce nuqilat ila jannati adnin ruhuhu, an ɗauki ruhin Ibnu Taymiyya an kai ta aljanna. Kun ce ba wanda yake bada aljanna sai Allah, to ya kai haka? Nuqilat ila jannati adnin ruhuhu, an ɗauki ruhin Ibnu Taymiyya an kai ta aljanna. Wal huru, ga matan aljanna, wal wildanu, ga yaran aljanna, fiha a cikin aljannan, takhdumu, duk suna ta hidima wa Ibnu Taymiyya. Ga matan aljanna sun kewaye Ibnu Taymiyya, ga yara suna bashi giya yana sha, su bashi nono ya sha, su bashi kaza ya sha, suna ta mai hidima. Gata gata gata. Suka ce kai barka ji, jismanuhu tatal ara'i, jikin Ibnu Taimiyya ne yake cikin ƙasa, wa ruhuhu, amma ruhin Ibnu Taimiyya, fi maq'adis sidiqin rida ta tana'amu, tana tare da annabawa da siddiƙai da shahidai, suna can suna jin daɗi. To ya kai kuka bashi kyautan aljanna? Kun san dama yana aljanna ne ko kun ko kun gan shi ne? Bari ku ji, sai suka ce gashi ma, law kana lil qabril muhit bi jismihi yawman lisanan, da a ce kabarin da yake ɗauke da jikin Ibnu Taimiyya a ce yana da harce, naɗiƙun zai iya, naɗiƙun ya takallamu, zai iya magana, yana magana kaji ya ce maka gashi Ibnu Taimiyya yana cikinsa. Suka ce la sami ita busharahu, da kaji yana ce maka kai albishirinku, wai kabarin Ibnu Taimiyya zai dinga ce maka albishirinka, biman wafa ila arasati, kai waye wannan babban mutum Ibnu Taimiyya da kuka kawo min, min khairi dhaifin yaqdimu ya ƙudumu, saboda wannan babban bako da ya zo min shine Ibnu Taimiyya. Suka ce bari ma ka ji, huwa fi jiwarillahi, Ibnu Taimiyya dai a takaicen takaitawa jiwarillahi, yana maƙwabtaka da Allah, ashrafi manzilin, wanda shine mafi girman guri. Wallahu ar'afu, Allah shine mafi jin kai, bil ibadi da bayinsa, wa arhamu, shine mafi jin tausayi. Suka ce tabkilahu sab'u diwafu, duka sa'ayi bakwai sab'u diwafu ɗin nan wajen Safa da Marwa suna ta kuka saboda Ibnu Taymiyya ya mutu. Wa sa'ayuhu wal hijru, haka Hijru Isma'il yana kuka Ibnu Taymiyya ya mutu. Wal baitul atiq, ɗakin Ka'aba yana kuka Ibnu Taymiyya ya mutu. Wa Zamzamu, Zamzam ma yana kuka Ibnu Taymiyya ya mutu. Wata addalal mihrabu min mutahajjidin, al mihrabu gurin da ake sallah duka aka samu ta'adduli, wato ko ina ya tsaya duk duniya, duk gurin da ake sallah wannan gurin ya samu kuka, ya samu rushewa, min mutajidin, saboda ya rasa Ibnu Taymiyya. Min mutajidin bizikiri fi asharihi ya tarannam, wanda Ibnu Taymiyya ɗin nan da asuba zaka ga ya tashi yana ta karata Alqur'ani. Bari ku ji, sai suka ce wal khalqu, bari su ƙara she maka zance, in ma baka san waye Ibnu Taymiyya ba, suka ce to ka saurare mu. Wal khalqu, kaga duk halittan Allah da annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai da salihai da mala'iku da aljanu da mutane da dabbobi da tsuntsaye, su ne wal khalqu, duk wani halitta, duk abin da ba Allah ba, tun daga kan Annabi Muhammad har zuwa ƙasa, da su mala'ika Jibrilu, mala'ika Mika'ilu, mala'ika Israfilu, mala'ika Azra'ilu, dukkan su wal khalqu, waɗannan halittan, in nisubu ilaihi, in ka danganta su a jikin Ibnu Taymiyya, kawahidin, zaka ga sun zamanto abu ɗaya.
Gaba ɗayansu za su zamanto abu ɗaya ne fi ummatin, a cikin al'umma. Wa huwal faridul a'lamu, shine alfaridu wanda babu irinsa a cikinsu. Al'alamu, ya fi dukkan halittan Allah ilimi, da annabawansu da manzanninsu da mala'ikunsu da sahabbansu da siddiƙansu. Ibnu Taymiyya duka ya fi su ilimi. Gashi wal khalqu, da halittu, in nusibu ilayhin, an danganta su, kawaidin fi ummatin wa huwal faridul a'lam. To wannan abu dai gashi al-uqudud durriya, gashi shi muka karanta. Wannan abu dai mu ba mu sanya ya yan uwa za mu yi da wannan abu ba. Kamar yadda kuke gani, karatu ne gashi nan mun yi shi dalla-dalla, daki-daki. Na zaɓi ma kar ma na me ake cewa, na fito na nuna kai na a in dinga haska littattafan. Wannan na yi shi ne saboda abin da ya sa na yi karatun da na karanta, sai wasu suka dinga gutsuro wannan bidiyon Jafar din suna cewa ƙarya na yi, sharri na yi, ƙarya na yi, sharri na yi. Wannan dalilin sai yasa na ce to tunda kun ce ƙarya na yi, sharri na yi, bara in danna Jafar ɗin ya faɗa sai in haska gurin. Yan uwa, ku ƙara jinsa.
Da zatin wani mutum bai halatta ba, wannan tawassuli ne na biɗa. Sai ya Allah dan wani, ya Allah dan annabi, ya Allah dan annabi Ibrahim, ya Allah dan annabi Musa, dan annabi Nuhu. Wannan tawassuli ne na biɗa. Ya Allah dan ɗakin Ka'aba, tawassuli ne na biɗa. Ba wai dan annabin ba ya da matsayi a wurin Allah ba, ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah. Wanda mun bayyana kaɗan daga ciki a hutubar Juma'a da ta wuce. Ba wanda ya fi manzon Allah matsayi a wajen Allah. Amma shin shari'a ta shar'anta maka ka faɗi hakan wajen addu'a? Shine kawai magana.
To yan uwa, na san kun ji Jafar ko? To tunda kun ji shi, yanzu ya rage maka kai dan uwa mai albarka. Ga Sahihul Bukhari mujalladi na 1, duk a mai ai ta maimaitawa dai, duk rashin fahimtan ka sai ka gane. Shafi na 75 ya ce ba tawassuli da annabi bidi'a ne. 52 gashi, duk rashin fahimtan ka sai ka gane. Haddasana al-Hasan ibn Muhammad حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عبد الله بن المثنى عن ثمامة بن عبد الله بن أنس عن أنس أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سيدنا عمر كان يا كسانشي إذا قهدوا إن sun shiga cikin fari, istasqa bil Abbas, zai nemi shayar da ruwa da Sayyidina Al Abbas bin Abdul Muttalib. Fa qala Sayyidina Umar, sai ya ce: Allahumma, ya Allah, inna kunna, lallai mu sahabban annabi mun kasance, na tawassalu, muna yin tawassuli, na tawassalu, muna tawassuli, ilaika, zuwa gare ka ya Allah. Da me muke yin tawassuli? Bi nabiyina, da annabin mu annabi Muhammadu. Fatasqiyana, Allah ka shayar da mu. Wa inna na tawassalu ilaika, Allah muna tawassuli zuwa gare ka, bi ammi nabiyina, da baffan annabin mu, fasqina, Allah ka shayar da mu. Kala yace fayus ƙauna, sai a shayar da mu. Sayyiduna Abdullahi bin Umar, wannan hadisin baba kenan ko? Hadisin baba Sayyidina Umar ko? To ga ku ji ga hadisin da kuma. حدثنا عمر بن علي قال حدثنا أبو قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه قال سمعت ابن عمر، yace naji sayyidina Abdullahi dan Umara ya tamassalu bi shi'ri Abi Dalibi, yana rera wannan waƙa na sayyidina Abu Ɗalibi, yana cewa wa annabi wa abiya da annabi kai ne mai farin zuciya, mai farin fiska, sallallahu alaihi wasallam. Yustas qalgama bi wajihi, ana neman, ana tawassuli a nemi shayarwar ruwa da albarkan zatinka. Thimalul yatama, manzan Allah gatan marayu, ismatul lil aramili, gatan gwagware. A ina aka kawo wannan? Sahihul Bukhari. Ga Jafaru hotonsa kuma ya ce tawassuli da annabi biɗa ne. Ina magana ta fita. Sannan mun karanta al durriya. To wannan shi ake kira in ka ga dama ka bi, wannan shi ake kira in ka ga dama ka bi, in ka ga dama kar ka bi, in ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda. Yan uwa, ku riƙe annabi, ku yi tawassuli da annabi, ku so annabi, ku ce Allah dan girman annabi ka yi mana. Sahabbai sun faɗa, Allah dan darajan annabi ka yi mana. Duk duniya malaman musulunci akan haka suke. Ibnu Taymiyya shine ash-shaytanul akbar da ya saba wannan.
Duk duniya kafin sa ba wani wanda ya fito ya ce tawassuli da manzon Allah haramun ne. Ibnu Taymiyya ne ya raya musu. Kaga za ka bi su, ka bi su. Mu muna tare da Annabi, muna tare da sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiyan zance. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.